Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, a inda muka ji Amira ta zo gidan Hajiya Kaka dan tafiya gidan malamin da suka yi alkawari za a kai ta. Inda muka jima har ta zo gidan Hajiya Kaka tana taimata faɗa wai ta zauna ba ta da aiki sai shafa hoda, gashi kuma ba ta da mijin aure. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Shiga wancan lungu, fita wancan, sai ga su a gidan Malam Balarabe. Hajiya Kaka ta ce, "Yawwa, ganin mutum ɗaya bi suka tarar, ɗayan na zaune akan benci, ɗaya kuma na ciki, su ma suka zauna akan bencin sahun masu jira." Bugun zuciya da fargaba Amira ya tsananta lokacin da layi ya zo kansu, wanda ita kanta ba za ta iya cewa ga dalili ba. Tunda waɗannan suka shiga ma suka fito da fara'arsu suka yi musu sallama. Babban mutum suka samu mai girman jiki, tsawo da ƙiba sosai, fari za a kira shi, yana da dogon gemu da yawan saje da suka haɗu da geman suka ƙara masa kwarjini. Shekarunsa ba za su gaza 50 ba, yana sanye da manyan kaya, ya ɗora mayafi a kafaɗarsa da hula a kansa. Duk yawan ƙasumbarsa da ta mamaye fuskarsa ba ta ɓoye dogon hancinsa da manyan idanuwansa masu kwarjini ba. Kallo ɗaya ta masa ta lura da waɗannan abubuwan da take tattare da shi, sai dai lokacin da ta durƙusa idanuwanta na ƙasa, ba ta son sake haɗa idanuwa da shi, tana jin suna gaisawa da Hajiya Kaka, sannan ita ma ta ɗago ta soma gaida shi. Idan ya zuba mata ido ji take gabanta yana faɗuwa, sai ta yi saurin sadda idanuwanta ƙasa. Tana ji Hajiya Kaka na cewa, "Yawwa malam, wannan jika ta ce, ‘yar wajen Alhaji Basiru, ita ce babba." Malam ya shafi gemu tare da cewa, Ta ci gaba da cewa, "To malam, wata 'yar matsala ke tafa da mu game da wannan yarinyar.
Masha Allah.
Tana da tarin manema manyan mutane, sai dai har yanzu a cikinsu babu wanda ya zo da batun maganar aure. Shine muke tsoron faruwar wata matsala a samu gwani ɗaya ya tsaya." Malamin ya ce,
Kin yi tunani mai kyau Hajiya, za kuma a binciki lamarin a gani.
Ya dubi Amira ya ce,
Ke yarinya, ya sunanki?
Ta faɗa masa, inda shi ma ya ci gaba da faɗin.
Mu ga hannunki.
Ta buɗa masa tafukan hannunta, ya matsa sosai ya sa nasa yatsan ya so mai mata zane a ciki. Amira ta ɗauki numfashi saboda wani irin abu da ta je yana yawo a jikin. Ya ɗauki hannunsa ya koma kan wata takarda ya tambayi sunan mahaifiyarta da mahaifinta. Duk Hajiya Kaka ta faɗa masa, sannan ya rubuta a jikin 'yar takardar, ya miƙe ya shiga wani ɗaki. Daga ita har Hajiya Kaka babu wanda yake iya magana. Babu jimawa ya fito ya sake hawa kan dardumar da yake zaune ɗazun, ya dubi Hajiya Kaka ya ce,
Hajiya, yarinyar nan babu matsalar aljani ko sihiri a jikinta. Matsalar dai daga masu zuwa wajen nata yake, musamman shi wanda na ga kamar zuciyarta ta fi so ne a cikin manemanta. Akwai Sani da Suleiman da waɗanda da gaske suke a cikin binciken da na yi. Na ga dukkansu a shirye suke da auren, sai dai samun rashin goyon bayanta. Abin da na gani a zuciyarta ta fi karkata ga shi Saminu, sai dai matsalarsa iyalinsa. Duk matar da ya so da aure sai ta lalata maganar ta zama shiririta.
Hajiya Kaka ta jinjina kai sannan ta ce, "To malam, yanzu ya kake ganin za a yi kenan? Su dai yaran nan yanzu ba a musu dole, kuma shi zama na aure da soyayya ya fi danko inda zuciya ta fi karkata. Ya za a yi to kenan?" Malamin ya ce, Yana duban Amira da ke ta raba idanu tsakanin malam da Hajiya Kaka, zuciyarta da ke ɗumbin mamakin abin da malam ya faɗa tun da ya bayyana afsilin zuciyarta ne babu wanda ya san da shi.
Haka ne.
Ita kaɗai ta san samarinta da yadda suka zaƙu ba su da damar turowa a gidansa a yi magana aure bacin ita take zillewa. Malam ya ce,
Duk wannan abu ne mai sauƙi Hajiya, za a yi aiki a kansa, zai zo da magana aure ba da jimawa ba, za kuma ta samu alkhairi a jikinsa mai tarin yawa, wani nata ma zai ji daɗinsa.
Ba Hajiya Kaka kaɗai ba, har ita ma sai da ta yi murmushi. Ya ci gaba da cewa,
Za ta dinga zuwa tana karɓar rubutu tsawon kwanaki 3, da kanta za ta dinga zuwa, akwai wanda zai zo a rubuta mata, akwai wanda sai ta zo za a rubuta mata ta shanye, akwai kuma wanda za ta tafi da shi cikin dare ta sha ta shafe jikinta da shi.
Hajiya Kaka ta ce, za ta zo, ai ta ga gurin. Ta buɗe 'yar ƙaramar jaka ta zaro 2,000 ta ajiye wa malam, suka miƙe suna godiya. Malam ya bi bayansu da kallo, ya lashi busassun labbansa da cewa,
Tabbas, da ina da wajen da zan ajiye wannan yarinyar, da na ajiye ta a gidan nan, na more da baiwar da Allah ya yi mata.
Abin da ya rataya a zuciyarsa kenan, sanin ba shi da sauran gurbi domin matansa na aure huɗu ne, cikon ta hudun ne ko shekara ɗaya ma bai yi da aurenta ba. Bara kuma mu koma mu ga wace wainar ake soyawa a ɓangaren Nuruddin da matarsa da malam ya aura masa. Nuruddin ya farka daga baccin da ya ɗauke shi, yana kuma jin daɗin baccin, sai dai kiraye-kirayen sallar la'asar ne ya farkar da shi. Ya miƙe jikinsa babu ƙwari, sai dai ya rage raɗaɗin zuciyar da ya kwanta da shi. Ya yi alwala a ɗakinsa, wannan karan jam'i yake son bi tun da lokacin bai ƙure masa ba. Haka ya fito daga ɗakin, yana fitowa suka haɗa ido da ita, da alama ɗakinsa ta nufo, ta sakar masa murmushi tare da faɗin, ka sha bacci fa, yanzu nake shirin zuwa na tashe ka saboda lokacin sallah yayi. Duk yana jinta, duk da gaba ɗaya ya mai da hankalin akan saka takalmansa, amma sai ya basar da ita tamkar ba da shi take ba, sai da ya ɗan ƙura mata ido kamar mai son gano wani abu a cikinsu, sannan ya juya ya haɗa da sauri domin ji an tayar da sallar. Sai dai yana jin zuciyarsa a washe tas da ya fahimci fushin na Bahijja yau ba mai zurfi ba ne. Tsawon kwanaki 2 da Nuruddin ya yi a cikin gidansa, ya yi su ne cikin ƙunar zuciya saboda fushi mai tsanani da Bahijja ke ɗauke da shi. Abu ɗaya ne yake ɗallafar masa da zuciya, ganin raguwar yawan almajiran da ke wunin musu a gida. Yara ne kaɗai ke zuwa, su ma ɗaukar abinci kawai ke kawo su. Hakan sai ya sa ya ɗan ji sanyi har ya soma zargin Bahijja ta gane kuskurenta, ta kore su ne. Girman kai irin nata ya hana ta ba shi haƙuri ko ta nemi sulhu da shi. Hakan ma yayi wa zuciyarta daɗi domin ya samu nutsuwa cikin hutun da yake shirin yi na kwana 7 a gidansa, ba ta da ya fita kasuwa ba har zuwa lokacin da jirginsa zai ɗaga zuwa ƙasar Dubai domin sarin kaya. Wannan kenan. Yadda gidan ya shiru ya sa masa daɗi ƙwarai, duk da dama sun rage shi cikin jin daɗin kwanaki, amma zaman gidan shiru ba hayaniya shi ma yana da tasa babbar gudunmawar ta jin daɗinsa. Yana cin abincinsa cikin kwanciyar hankali tunda ya san ba za su zo ba bare su yi masa jagwalgwalo. Daga ci sai bacci sai zuwa masallaci, harkar hutu kawai. Sai dai a ranar ta yau yana dawowa daga masallaci suka ido huɗu da Bahijja tana tsaka da kwankwasar ataruhu a cikin turmi, ta masa masifar kyau cikin 'yar ƙaramar riga da dogon siket, kanta sanye da hula, in ma da gayya ta yi fatsarta ta kame ki domin gaba ɗaya ta gama rikita shi. Irin kwalliyar da yake son ta dinga yi masa kenan, amma kuma take masa kwalelansa domin sai ta ɗauki lokaci mai tsawo bata sa kayan ba. Ga sunan burjuk duk sanda ya fita waje tsarabarsa kenan. Yana son ƙananan kaya a jikin matarsa domin ko matan waje ya gani cikin ɗamammun kaya idanuwansa ba sa ɗaukewa daga kallonsu. Wasu abubuwa masu nauyin fassaruwa suka dinga bujiro masa. Ya nufi inda yake har lokacin idanta yana kallonsa. Ya riƙe 'yar ƙaramar tabarman hannunsa ta ɗago ta dube shi.
Ta yi masa irin hararar da ke kiɗimar da shi, ya kwasa ki dariya tare da cewa,
‘Yan rigima kenan, kin san gaskiya ke takewa, yanzu gidan nan haka daga ni sai ke bai fi miki daɗi ba? Gashi nan har kin samu watayawar da zaki wa mijinki irin kwalliyar da kike so. Kin ga yadda kai kyau da kayan nan kuwa?
Bata tanka masa ba, ya janyo fatar gefen jikinta a hankali, ta saka dariya. Ka gani bana so. Ya riƙe hannuwanta gami da cewa,
Kina so Bahijja, miskilanci ne ya hana ki bin mijinki, ki ba shi haƙuri ko?
Ta juya ido da cewa, no, ni ne maka laifi, ka kore ni daga ɗakinka, in ƙara shiga kuma in ƙara yin wani laifin? Abin da yake ne ya sa ta ƙarasa abin da take shirin faɗa, sai dariya da ƙyar ta ƙwaci kanta. Ta so mu gudu yana binta suna dariya suna zagaye gidan. A yammacin nan kuwa ya samu cikon farin ciki da jin daɗi da ya rasa kwana biyu da zuwansa gidan. Ya manta da komai, lallai komai ya shafe a ransa, ƙaunar Bahijja ke ninkuwa a ransa. Yana girmama san da yake mata, duk da abin da take mata baya tunanin rabuwa da ita ko sau ɗaya. Burinsa ta gane irin rayuwar da yake so su shimfiɗa, ta ba shi haɗin kai su shimfiɗa rayuwa mai inganci. Wannan kenan. A cikin daren nan kuwa ya baje tsarabar ɗinkuna da yi mata daga Abuja. Atamfofi ne masu kyau da tsada. Yana kallon yanayinta lokacin da take kallon ɗakin. Zuciyarsa ta bashi ba za ta saka su ba kamar yadda yake so. Tun da ya ga tana kallon ɗinkin tana taɓa baki. Cikin ƙarfafa gwiwa ya ce mata,
Kin ga irin ɗinkunan da 'yan matan Abuja har da na Kanan nan suke yayi?
Sauran tararsa ta yi da cewa, shine kuma ka kawo matarka ta aure abin da marabarsu da tsirara kalilan ce? Ya ɗan yi murmushi kana ya ce da ita,
Ai ina ganin 'yan mata ne kaɗai ɗinkunan ba su dace da su ba, matan aure fi dacewa su mai da su kayan da suke saka mazajensu a gida. Idan kuma za su fita sai su sanya sutura mai yalwa da duhu mai rufe jiki, domin ɗinkunan na ɗaukar hankali musamman idan suka samu jikin kyakkyawar mace kamar ki.
Bahijja cewa ta yi, oh, na gane abin da kake nufi, kana so dai kawai in dinga shigar da karuwai suke yi, ko? Ya ɗago da sauri daga kishin gidan da ya yi, ya ƙanƙantar da idanuwansa yadda ya ji maganar kamar shigar mashi. Ya sake nanatawa kamar mai sanya tabbatar. Murgwaɗa baki ta yi gami da furta, ta yaya har ka iya yi wa mace kallon tsanaki da kayan da ke jikinta?
Kai, Bahijja ni kike gaya wa irin wannan abin saboda baki da mutunci, baki san kimata ba?
Ta ja dogon tsaki ta ɗauke kai tana ‘yan gunaguni da baya jin abin da take faɗa, amma tafasa zuciyarsa ke yi, domin kuwa yana ji kamar ya faffalla mata mari saboda yadda zuciyarsa ta hasala, amma sai kuma ya lafiya jikin kujerar da yake shingiɗe ya ce da ita,
Bahijja, duk yadda kika fassara ni a ranki haka ne, duk abin da zaki yi sai ki.
Ta miƙe tsaye da faɗin, to ni me zan maka? Kaya ne dai na ce bana so, ba zan yi irin shigar da za ta nuna tsiraici na ba. Duk da fushin da yake yi bai san san da ya kwashe da dariya ba, kalamanta na ƙarshe ne suka sa shi dariya har da riƙe ciki yana nunnuna ta da ɗan yatsa. Bai ce komai ba, ta gano kalamanta yake yi wa dariya. Wani abu ya taso ya tsaya mata a wuya na takaici, ta juya ta soma tafiya, ya janyo ta da ƙarfi ta faɗa gefensa. A kunnenta yake raɗa mata,
Bahijja, banda abinki wani dare ne jemage bai gani ba.
Kai tsaye ta amsa mishi da sai ranar mutuwar samana. Ya ce da ita,
To shikenan amaryata, duk yadda yake so haka za a yi, amma ina neman alfarma a wajenki, ki daure ki dinga tauna magana kafin ta fita daga bakinki. Idan kika yi haka za ki ƙara ƙima da mutunci a wajen duk wanda za ki magana da shi.
Ita ma ta hango kuskurenta, amma sai ta saisaita murya da faɗin, to Nura, ai kai ne wani lokacin kake taɓo ni, ka san ko yanda kuwa na ji da ka ambaci kana ganin kayan nan jikin wasu mata, abin da ka faɗa ba yana nufin suna baka sha'awa kenan. Ta yi masa tambayar tana kallon tsakiyar idansa, inda ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya da faɗin,
Ba zan miki ƙarya ba Bahijja, ni ɗinnan da kike gani ina miki ƙaunar da ba na haɗa ta da duk wata ɗiya, saboda ƙaunarki ta gauraya da girma da martaban malam da nake gani a idona. Ban ɓoye miki komai ba, ina sha'awar ɗinkin a cikin idona, amma ina so na yi masa kallon shi a jikin iyalina. Na kawo miki don ma kar na kalli waɗanda 'yan waje suke sawa.
Wani almajiri ne ya katse su da yin sallama, don kuwa sun shagala da tattaunawa ba su amsa ba. Kuma ya shigo falon nasu, ta miƙe da sauri ta ji kunyar yadda ya zo ya Su a wannan lokaci sai ma yaron ya juya da baya, ta kasa ko magana. Nuruddin ne ya ce, Yaron kuwa ya ce,
Kai, menene haka? Na zo kawo allona ne.
Nuruddin ya ce, Sai da ta ji fitar yaron ta sauke ajiyar zuciya, idanuwanta har sun kawo ƙwalla saboda wani irin takaicin Nura da ta ji a zuciyar.
To ajiye shi a nan.
Duk shi ya janyo mata tun da baya iya zama sai ya matso inda take. Duk yaran da suke zuwa yi mata aiki da waɗanda suke taya ta hira, duk zuwansa ya sa sun daina zuwa gidan, sai ya yi mata shiru duk ba daɗi. A take ta soma addu'ar Allah ya sa Nura ya tafi ko sa wataya. Ta dube shi tare da cewa, ka gani ko? Ya ɗauke kai.
Na ga dukkin wani diriri ce, ni mijinki ne fa.
Katse shi ta yi ta hanyar faɗar, to amma ko kai mijina ne, ai bai kamata ya gama a haka ba, sai ya rage ganin mu da kima.
Kin ga, idan wannan ya dame ki, to ki koyi rufe ƙofar ki. Wai ma allunan nan me ya zo kawo miki cikin daren nan ne?
Rubutu na sa shi ya mini. Yake da kai da cewa, Tun lokacin da Amira suka bar gidan malam ta gama aminta da lamarinsa, ta yadda ya gama sanin bayani game da sunan samarinta ba ta da wani ya gaya masa ba.
Yayi kyau.
Bara mu dakata mu koma baya mu ga abin da ke faruwa a gidansa Amira. A hanyarsa ta komawa gida sai ya zama na Amira tana damun Hajiya Kaka da tambaya. Saɓanin lokacin zuwanta da take jin matsa mata Hajiya Kakan kawai take yi, don kuwa ƙarin bayanin da Hajiya Kaka ke mata game da ayyukan da malam ɗin yake yi shine yake daɗa sa ta amincewa da aikin da zai mata akan Alhaji Saminu, domin kuwa tana ji kamar ta same shi ta gama ta hanyar auren da ta lura baya so, ba ta ɓangaren shashanci ba. Ta ɗauki 'yancinta da martabarta ta 'ya mace a matsayin abu mafi daraja a tare da ita, shi yasa ko ƙawa wacce kanta ya waye da soyayyar zamani ba ta yi. Duk kuma yadda ta ɗauki yarinyar da daraja a idanta, da zarar ta samu labari tana irin wannan harkar, shi kenan ta daina ganin ƙimarta. Haka za ta dinga jin ƙyamarta da tsanarta a zuciyarta, irin yadda ko a hanya ba ta son haɗuwa da ita, bare kuma ɗa namiji. Ba ta taɓa yin saurayin da ta zarge shi da manufar nuna mata soyayya irin ta zamani ba ta sake ta saurare sa. Wani manufinsa kenan a kanta, amma waye wasu da wasu akan soyayyarta idan ya yi mata yawa tana musu kuɗin gora ta ce mayaudara. Alhaji Saminu shine kaɗai mutumin da ya nuna mata maita a fili, ta kuma ji ya yi tsayuwar da ta kasa cire shi da garanta. Hangen samun nasara a wajen malam na sauya manufarsa daga mummunar manufa zuwa kyakkyawa ya sa ta ji zuciyarta ta yi wasai, tamkar an sauke mata wani nauyi daga kirjinta. Sun rabu da Hajiya Kaka tun a hanyar da za a shiga mota, inda take jaddada mata gobe ta yi sammako zuwa wajen malam. Shigowa ta gida, umman suna kicin, sai Umar a tsakar gida yana rarrafe. Ta ɗauke shi ta ɗaga sama tana cilli da shi, suna ƙyalƙyala dariya daga shi har ita. Tunda ummansa ta ji muryarta take sauri ta kammala zuba abinci don ta zo ta ji abin da ya faru a gidan malam, domin tun fitar Amira hankalinta ya kasa kwanciya, musamman idan ta tuna da kalaman Amirar kafin fitarta. Bana nufin za su cutar da ni, gabana ne kawai yake faɗuwa umma. Ita ma kuma sai na ta gaban ya dinga matsanancin faɗuwa. Jikinta yayi sanyi kalau, take ta soma sake-saken abubuwa da dama har ta soma bawa kanta laifi da bata ƙarfafa wa Amira gwiwa ba da za su yi dabarar rusa tafiyar tata. Sai dai jin yadda Amira ke kyalkyala dariya ya sa ta sauke ajiyar zuciya, ta fahimci ba a yi mata wani abu da zai damu zuciyar tata ba. Amira ta nufi hanyar kicin ɗin, ita ma Umma na ƙoƙarin fitowa, ta tsaya tana mai da numfashin ɗaga Umar saman da ta yi. Cewa mahaifiyar tata ta yi, "Umma, sanda aiki." Umar tata cewa ta yi, "Yauwa Amira, kun dawo?" Amira ta katse mahaifiyar tata da cewa, "Mun dawo Umma, ashe wajen ma da kafa ake zuwa daga gidan Hajiya Kaka. Lunguna muka yi ta bi wallahi, can wani waje ban taɓa zuwa wajen ba ma sai yau, amma fa mun sha tafiya wallahi. Duk da dai wajen da nisa, amma dai ba dai sosai ba." Umman tata ta katse ta ta hanyar furta, Kun same shi dai ko? Yana nan Umma, ya ce matar Alhaji Saminu ce yake yin asiri akan duk matan da yake cewa yana so ya idan ya niyyar auren su sai kuma can ya janye daga baya. Ni abin kin ga ya dame ni kaina. Umman tata ta sauke ajiyar zuciya har lokacin da Amira ta gama ba ta labarin. Hankalinta bai kwanta ba. Ita abin da ya tsorata ta shine tun kafin ma ta shiga gidan sai an soma bin malamai a kansa. Idan an shiga kuma sai yaya kenan? Haka za ta taɓe a biye-biye saboda kawai ana son zama da shi? Sai dai yadda ta ga Amira tana farin ciki wanda rabon da ta ga irin shi an ɗau lokaci. Domin ko ya ƙure duk wani abu da take hange, burinta na son ganin auren Amira ya ƙara nunkuwa a cikin zuciyar. Washe gari da wuri Amira ta shirya zuwa gidan malam. Tun dare Aminatu ta yi wa babansu bayani duk abin da Amira ta faɗa mata, saboda haka ta shiga ta gaida shi da safe inda ya ce da ita,
Amira, ga kuɗi ki shiga mota, ki wuce wajen malam, ki kuma tafi da wuri, ba na son biye-biye gidan ƙawaye, kin ji na faɗa miki.
Ta ce wa mahaifin Nat, to baba insha Allahu ba zan jima ba zan dawo. Ya ɗauko 500 ya miƙa mata da cewa, Ta karɓa da saurinta domin kuɗin ya zarta na mota kaɗai.
gashi nan.
Amira ta isa gidan malam a yau mutum ɗaya kawai ta tarar ashin fuɗin da ke soran. Ta yi wa matar sallama suka gaisa ta zauna. Matar ta dube ta da cewa, au hakin ƙaraso yau malam ɗin ya ɗan yi jinkirin fitowa, da tun wallahi ya zo hakkin tafi. Eh wallahi ni ma kin ga na ɗan jima da zuwa. Wallahi na ɗan jima dan tun ɗazu wallahi. Amira ta dubi ƙofar ɗakin da yake, ashe bai ma fito ba. Motsin fitowarsa ne ya katse musu hirar, dan kuwa tara suka dubi ƙofar fitowa. Shine ɗin kuwa yana sanye da manyan kaya, ya yafa farin mayafi a kansa da hula, fuskarsa cike da kwarjini. Inda suka soma rigirgen gaishe shi yana amsawa. Idan nasa kan fuskar Amira ya sakar mata murmushi ya shiga ɗakinsa. Bai jima da fita ba ya gyara murya da faɗin, wacce ta fara zuwa ta shiga daga ciki, wacce ta zo farko ta fara shiga. Ya rage Amira ita kaɗai. Bata jima sosai ba ta fito. Amira ta shiga ta durƙusa ta sake gaishe shi, sannan ta zauna. Ya ɗauko wani madubi da aka yi wa rubutu a kai inda ya ce da ita,
Sannan ki yarinya, ai tun jiya na kammala rubutun naki, yanzu an kammala komai.
Ya ɗan dakata da maganar sa gami da ɗauko tawada yana musu rubutu akan wanda ya a jikin madubi wanda bata fahimci abin da yake rubutawa ba. Kalmomi ne ba su yi mata kama da ayoyi na cikin Alkur'ani mai girma ba. Zai fi kyau a kira rubutun nasa da jagwalgwalo ko rubutun Hindi, wato rubutun 'yan Indiya. Abin da take faɗa kenan a zuciyarta lokacin da ta kai makura wajen haɗa baƙi na Larabci ko za ta gane wani abu mai ma'anar da ta sani. Ba ta gane komai ba har ya kammala, sannan ya ce ta miƙo masa hannunta. Ba tare da musu ba ta miƙo hannun nata, ya ɗan dangwali tawada, ya ɗan ɗora alƙalami a kan tafin hannun nata ya soma rubutu. Wani irin abu ta dinga ji yana yawo a jikinta tamkar wacce ake wa tafiyar ƙadangare, amma ka ta sawa kanta juriya har ya gama ya dube ta da faɗin,
Amira, tauraron ki mai haske ne, aikin ki zai zamo min da sauƙi, ko da kuwa shi Saminin ba san ki yake yi ba. Idan har na soma aiki akan alƙalamina zai ci shi, tunda kina haska idanun duk wani ɗa namiji.
Ya miƙa mata madubin da ya rubutun a kansa inda ya ce da ita, To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku ta ƙayatacciyar tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai farin jini mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Isis Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment a wannan shafi.
Hausa Top TV gidan nishaɗi.